Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 37. Ganin halin da ta faɗa sai ya soma ambaton sunan Allah, a take kuwa natsuwa ya ziyarce sa. Ya kalle ta cikin fuskar rahama gami da tausasa harshen sa ya ce, "Afwan uwar gidan adalin tsohon sarki. Ba girman ki ba ne irin wannan halayyar, domin a mulkin sabon sarki ba a zagin manya, don haka kada ki sake ambatar sunan mai babban ɗaki ba sakayawa, domin ita ɗin uwa ce ga mai martaba. Sakin baki a kanta babban zunubi ne, sai ki kiyaye." Tsirutai tana jin saukar kalaman a kunnuwanta tamkar zubar ruwan dalma. Ya ja baya cike da izza ya sake cewa, sannan kalaman mara amfani da kike ambata min shi ma ya zamo yau ce rana ta ƙarshe da zai sake fita a saman harshen ki. Kuma aure na da Gimbiya Munira sunarsa mutuka raba takalmin kaza. Aure saki zanen kaddara ta ce kuma ya zamo tarihi alfarmar Sayyidin Sadati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan zaki kame girman ki da Allah ya baki a matsayin uwa, gudun kada a rufe ido a yi abin da bai kamata ba, saboda mulkin na 'yan zamani ne ba sa ɗaukar wargi ko akan waye. To maganin kada a yi, to kada a fara. Cikin ɗan kuzarin da ya dawo jikinta ta miƙe ta nuna shi da yatsa. Ya ko zare mata ido ta yi sauran sauke yatsar tana ja da baya, amma bakinta bai mutu ba. Sai da ta ambaci, "Baka isa ba Aliyu, wallahi na fi ƙarfin bin umarninka." "Amma baki fi ƙarfin bin umarnin mijinki ba ko?" Suka tsinkaya muryar mai martaba wanda ba su san yana ciki ba. Duk hirar da Sadauki ya yi da Mami akan kunnensa ya gudana. Suna tsaka da tattauna alfarmar da Sadauki ya zo da shi ne. Hayaniyar Umar ya dakatar da su kuma shine ya hana Mami fitowa har sai da aka kawo gabar da ya kamata su bayyana sannan ya aikata hakan. Mami biye da shi ranta a mugun ɓace don Umma bata taɓa ɓata mata rai irin yau ba da ta jiyo tana kiran jininta da mara amfani, abinda ita ko a zuci ba za ta iya furtawa jinin mai martaba hakan ba. Na ce baki fi ƙarfin bin umarnin mijinki ba ko? Sauke kanta ƙasa ta cike da muzanta. Tabbas inda ta san yana cikin sashin ba za ta taɓa zuwa ba, don ko giyar wake ta sha kunnuwar mai martaba ya fi ƙarfin sauraron waɗannan kalaman da ta furta ga jininsa. Ji take dama ƙasa ya tsage ta shige ko kalaman su dawo bakinta ta haɗe. Hukunci na a yau mai girma ne, amma ban so hakan ya faru a gaban 'yan adawa ba. Ta ambata cikin ranta tare da aro jarumta. Ta yaba ta ɗago idanunta suka sarƙe da na Mami Fulani, wacce ke jifarta da mugun kallo, lamarin da ya sake sanyaya mata jiki. Ta sake mai da kai ƙasa, tana haɗiyar yawo muƙusƙus. Na so in yi miki hukunci a nan falon, sai matar rufin asiri ta nusar da ni aikata hukunci baki ɗaya. Aikata hukunci baki ɗaya bai kamata ba a matsayinki na uwa ga mai hankalin ɗiya Jidda. To na janye abin da na so aikatawa, amma ki sani, idan kika sake tako falon mai Fulani da zimmar ɓatanci, na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji sai na datse igiyar aurena da ke na har abadan abidina. Ɗif suka yi jin kalamin mai martaba tare da tsira masa idanu. Bakuna buɗe cike da kaɗuwa, shi kam yana ambata ya koma cikin bedroom ɗin Mami ba ko waiwayo. Sadauki ne ya dubi Umma cikin tsananin damuwa sai ya karo da ruwan hawaye na bin kumatunta. A kasalance ya matso gabanta kafin ya furta kalma ta waje da sauri tamkar za ta kifa. Ya kalli Mami da fuskar ta ya nuna tsantsar damuwa fiye da na Umma. Ya iso gabanta ya zube gwiwoyinsa ƙasa kafin ya furta kalma ɗaya ta ɗaga masa hannu tare da cewa, Allah ya ci gaba da samuwar albarka a dukkan motsinka domin ka nuna wa wacce ke ambata maka rashin amfani amfaninka. Tashi ka tafi wurin matarka ta baka kulawar da kake buƙata irin wacce mace ta gari ke sama wa mijinta da zarar ya shiga cikin damuwa. Sake ƙasa da kansa sai da ya ji kulle ƙofar ta sannan ya miƙe ya isa gaban fridge. Ya ɗauko ƙaramin robar ruwa mai sanyi ya kafa kai. Bai cire ba sai da ya shanye ya cillar da robar, kana ya zauna a kushin. Yana sauke numfashi gami da lumshe idanu. Sai da ya ji kaso 60 cikin 100 na damuwarsa ya yi ɓatan dabo sannan ya miƙe ya fice. Jarumin sarki, daga ina haka? Ya tsinkari muryar Imam a bayansa. Juyowa ya cike da sake kauda damuwa a fuskarsa. Ya amsa da, jarumin waziri, kai zan tambaya daga ina? Kai da na barka kula da fada kuma sai na ganka ka fito turaka? Duka ya sauke wa kafaɗar Sadauki yana kallo idan idanun hadamai bai kansu, kana ya kama hannunsa yana cewa, Yallaɓai, ka daina irin wannan maganar, yanzu fa ka wuce babin saboda abu kaɗan za ka yi ya zamo abar cece kuce, amma duk da haka sai na baka amsa domin ba na barin carry over, ka sani. Motsa kai Sadauki ya cikin tsuke baki yana jin damuwarsa na yin balaguro a ɗan zantukar da ke gudana a tsakaninsu. Imam ya murmusa tare da yin ƙasa da murya ya ce, haƙiƙa ka canka daidai domin turaka na fito bawa shuka ruwa, ka san na kusa ƙara girma na yi mata ta biyu.
Na yi mata 2-0 ko? Jarababben banza kawai. Yes, na amince da sunar domin dama a wurin sarakuna da malamai aka san kalmar yawan buƙata, saboda ba wanda ya kai su son jin daɗi da rayuwar nishaɗi. Domin raya sunnar aure ya fi komai sanya nishaɗi gami da jin daɗin daɗi. Sukuti Sadauki yana bin bakin Imam da kallo har ya dasa aya yana dariyar shaƙiyancinsa. Ko ƙarya nai da ka tsaya kana kallo na tamkar zanen fuskar Gimbiya Nera mai gyara wa sarkinmu zama har ya mance sunansa, musamman a tsakiyar dare. Wannan karan naushi Sadauki ya kawo masa ya tare da sauri, sai kuma ya ja hannunsa suka nufi barandar gidan Imam ɗin don sun fi kusa. Suka zauna saman kujerun da aka tanada don hutawa. Sadauki ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Ka gane amini na, da gaske ban san da wannan daɗin daɗin da ka ambata ba, saboda ba batun tonawa kai asiri ba. Tunda na yi sau ɗaya ban sake neman ta ba domin ta bani tausayi, kuma na fahimci abin bai cikin ranta, don kuɗin romancing ba ta bari muna yi mai tsayi. Za ta narke min tana son yin kuka, shi yasa na fita sabgarta a fannin na koma kwana a ɗakina, inda na fahimci hakan ya fi mata daɗi, sai na ƙudiri aniyar ba ta hutu har sai ta buƙaci lamarin da kanta ta biyo ni."
Sadauki, yaushe ka zama soko irin haka? Ban taɓa lura ba. Murmushi ya tare da shafo sajensa na jin kalaman sun jefa su cikin nishaɗi. Lamarin da ya bawa Imam damar ci gaba da magana cike da ɓacin rai. Wallahi ka gyara wannan halin banzan, domin in har ka ce sai ta damu ta kawo kanta ne, na rantse ba za ta taɓa damuwa ba, saboda ba daɗi ta ji ba, wuya ta sha. Kuma a kullum wuyar take haskowa ranta, don haka ka zama namiji jarumi a kowane fanni. Ba wai a fada kaɗai kake amsa sunar Sadauki ba, ya zamo a gado ka fi amsa sunar ma ka'in da na'in. Ita kuma ubanta za ta ce, dan da momi zan haɗa ta, tunda da kallon juna aka samar da ita. Ban san iskanci Imam. Ta daga sanar da kai sirri na zaka nemi fallasa ni a duniya? Kallon kanka a keji ya sauke masa. Kallon kanka a keji ya sauke masa tare da yunƙurin miƙewa. Sadauki ya komar da shi cikin fushi. Ya nuna shi da yatsa yana cewa, "Ba ruwan mai dakta, ni ne ke da laifi saboda tausayi take bani. Sam bana son ganin kukanta domin sai na hango na shiga haƙƙinta ne, ina cutar da lafiyarta ne kamar yadda na." Sai kuma ya gimtse maganar na hasko fuskar Lina cike da damuwa. Maganar Imam ya sanya ya kalle shi inda yake cewa, idan haka ne sai uwa ta ce ba za ta sake haihuwa ba, saboda duk wuyar da kwanciyar aure ke bawa mata bai kai kwatankwacin na haihuwa ba. Shi ya sanya zan kai ƙararta wurin momi ko Ammi, dan in na kai wurin mami ma bayan ta za ta bi, ba za su fahimci matsalar ba domin cewa za ta yi kai ne baka yi mata da sauƙi ba ma. Ko ma ta riƙe ta sai ka wahala ta dawo mata da ita. Dan na lura Nira ba ta laifi a wurinta tun kuwa suna jarirai. Murmushin da bai shirya ba ne ya kubce masa, kana ya dafa kafaɗar Imam ya ce, "Amini na, kada ka tona min sirri, zan gyara." Yaushe? Soon. Wato kana son jin kira a fadar Ami kenan, dan ba ma momi zan sanar mawa ba. Mai gabaki ɗayan zan kaiwa rahoto. Kaga bayan faɗa har da sadakar duka your doctor za ta samu. Yana ambatar hakan ya miƙe tare da ture hannun Sadauki da ya dafa sa. Please listen to me ɗan uwa, wallahi za mu gyara, ko dan ganin abin cikin ƙwai ɗin ma su Ami ya samu, sai mu koma 2-1. Very good Maimun gaye. Harara dalla masa yana dafe kansa da ke barazanar rabewa. Ka tabbatar wannan gajiyar ka sauke mata a yanzu ba sai cikin dare ba. Imam, amsa naka na ce. Dariya sanya yana miƙo hannu cike da shaƙiyanci, wai ya zuba mata abin da zai bashi. Ya kuwa sauke masa naushi a tafin hannun. Ya sanya ihu kaɗan, Sadauki ya gaba da sauri ya rufa masa baya. Yana cewa, "Yallaɓai, kai baka cutuwa ne da kake zaune da baligan mace gida ɗaya kana kallo tamkar TV? Enough Malam Imam, dan Allah ka bar ni na huta da zantukan nan. Ai sai na raka ka har cikin gida na isar da saƙon da ke raina." Tsayawa ya baki buɗe saboda rashin ta idon Imam ya soma shan ƙarfinsa. Me zaka ce wa ƙanwarka da ke baka girma tamkar uba? Ko ma meye zaka gani, ganin idonka ragon maza kawai. Ransa a mugun ɓace ya nuno shi, shi ko ya nuna masa hadimai da suka tsaya kallon su. Sauke hannun ya tare da sauke musu kallo ɗaya, sai duk suka zube suna ɗaga hannu sama alamun tuba. An yafe muku amintattun bayi, sai dai gaba a kiyaye sakawa Maimun gaye idanu domin za a iya rasa na ganin lamurra baki ɗaya. Godiya suka ta jerowa suna kirari ga Sadauki. Imam ne yake ta motsa kai yana murmusawa. Damar Sadauki ya biya shige part ɗinsa tare da kullewa da ke. Sarai Imam ya gansa sai lamarin ya bashi dariya. Ya dawo da baya ya nufi inda za shi tare da ƙudurin in har bai ga canji ba to shi ne jagaba wurin sanya wa Sadauki ra'ayin ƙara aure, ko hakan zai saka Nira ta dawo nutsuwarta. Sadauki kam na shiga falon direct dining area ya nufa.
Saboda abu biyu ne lokacin suka ci ƙarfinsa, yunwa da kuma gajiya. Yana zama idanunsa ya sauka kan haɗin fruit salad da Nira ta yi a kwantena mai faɗi. Ya ɗiba madarar ya ji sanyi sai ya gyara zama ya ɗauka ya soma sha yana lashe lips. Kaɗan ya rage shi ma don ya ji cikinsa ya cika ne. Ya koma ya jingina da kujera yana furta hamdala idanunsa lumshe. Ƙamshin turaren Eclat ya jiyo dab da hancinsa ya sa shi buɗe idanu tare da yunƙurawa ya gyara zama, idanunsa na kanta inda take sanye cikin riga da zani na atamfa mai kyau. Ga ɗinkin ya yi mata cik a jiki, na shanunta sun turo gaba. Hakika ta yi masa kyau, amma sai ya samu kansa da jin haushin shigar. Burin sai ya ganta cikin ƙananan kaya. Burin sai ya ganta cikin ƙananan kaya. Kuma rashin jin daɗin har akan fuskarsa ya bayyana ba tare da ya hana masa hakan ba. Ita ma damuwar ce akan fuskarta, ganin yadda yanayinsa ya sanja daga kallonta sai ta dube shi cike da ƙorafin halin ko in kulan da ya nuna mata alhalin dan shi ta kwalliyar. Aikam ya sake kunna ta inda ya kauda kai gefe kamar ya ga kashi. Sai kawai ta fashe da kuka tana diddira ƙafafu. Ya miƙe da sauri kamar zai kamo ta jikinsa, sai kuma ya tsallake ta ya shige ɗakinsa, bai ko sake waigenta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ambata a bayyane tare da miƙiya tana bin jikinta da kallo. Me ke faruwa? Yana cikin damuwa ne? Zuciyarta ta bata amsa, amma sai ta musanta hakan ta hanyar girgiza kai gami da furta no. Yaya mai tausayi ne, kuka na kawai ruhinsa rauninsa ne, sai dai kuma idan yana shirin aikata min halin nasa ne. Sai ta koma zaune cike da tashin hankali domin ba komai ya dawo kunnuwarta ba, kalamin abbanta ne. Ta fashe da kuka mai sauti wanda inda suna tare da bayi tabbas da sun jiyo ta. Sai dai Sadauki ya hana bayi shiga masa sashi, wanda mai martaba ya mara masa baya inda ya ce a ƙyale sa, nashi salon mulkin kenan. Shine dalilin da ba wanda ya sake tada maganar. Kuka take yi da iyakacin ƙarfinta wanda tun yana cikin toilet yake jiyowa. Shi yasa ya fito a hanzarce ɗaure da towel bayansa duk kumfa. Gabanta ya sunkuya ta ɗago cikin sake sautin kukanta. Share mata hawayen ya soma tare da girgiza mata kai. Ganin ta ƙi yin shiru sai ya ɗaga ta cak zuwa ɗakinsa. Ya zaunar gefen gado yana ci gaba da rarrashinta, amma still ta ƙi barin kunnuwansa su huta. Sai kawai ya rungume ta yana shafar bayanta inda ƙamshinta ya taimaka wurin sake hautsina masa tunani. Dama a hannu yake. Aikon bai jira komai ba, ya zuge zip ɗin rigarta ya janye tare da cillarwa inda ya sa'a bata sanya bra ba. Ya tsira wa na shanunta ido ƙuri yana kallo. Ta miƙe da sauri tana kare ƙirjinta, ababen da suka fi komi tada masa hankali. Ƙugunta ya kama na kallon fuskarta da suke kulle tana wani zillewa, sai lamarin ya bashi dariya. Ya kai bakinsa dab da kunnenta inda ke kwance mata ɗaurin ganin cewa bana son saka manyan kayan nan in har ina gida. Shine abin da ya bani haushi ɗazun har ya saka ki kukan jin daɗi. Bacin ni ne mai abin kuka tunda ina da aure na koma ta zurin ƙarfi da yaji. Sai dai zan huce idan kika bani haɗin kan da nake buƙata na yi bankwana da shan tablet kullum dare. Jikinta ne ya sanyi jin wai tablet yake sha alhalin ga ta halalinsa. Sai kawai ta ji za ta jure komai domin samuwar natsuwarsa ya fi mata zafin da take tsoro, alhalin ta san abin da take yi babu kyau. Duk da tana cikin tsoro, amma ita ce ta janye towel ɗin jikinsa tare da rungume sa saboda zuwa lokacin ya yi mata zar. Suka faɗa saman makeken gadon alfarma da ya ji lallausan shimfiɗu. Ya kashe fitilar ɗakin ya duhu kaɗan. Ya soma rikita tana mai maida masa da martani cikin shashshekar kuka. Hakan ya sake hautsine hankalinsa tare da bashi damar mai da hankali ya mori aurensa son rai. Duk kuwa da yana jin fitar kukanta wanda take yi cike da juriya, inda take rufe bakinta da tafukan hannayenta. Amma da tafiya yayi nisa sai ta buɗe murya tana neman agaji cikin kiran sunan Mami. Sadauki kam shawarar Imam ke amsa kuwa a kunnuwarsa inda yake cewa ya zamo sadauki a bed ba wai a fada kaɗai ba. Wani juyi ya da ita ta ƙwalla ihu tana cewa na tuba baban Mami, wallahi kullum zan baka kaina, amma dan Allah ka daina yi min hukuncin satukan da suka wuce. Ba zan sake ba, wallahi zaka ji min ciwo, ba zan iya ɗaukar lamuranka ba. Shi kam Sadauki sai da ya tabbatar da ta samu gamsuwa maishi sannan ya dakata tare da sauke mata nauyinsa baki ɗaya. Ta ja numfashi tana kai ma bayansa duka cike da rashin kuzari. Bai kula ba sai da ya ji ita ma ta samu gamsuwa ta hanyar yin releasing sannan ya janye gefe yana kallon yadda zanin gadon ya sake ɓaci a karo na biyu. Cike da mamaki yake sake ware ido kan jinin da ya ɓata zanin gadon, sai kuma ya kalli fuskar ta wadda har lokacin suke lumshe hawaye na bin cheek ɗinta. Dafe kansa ya cike da jin haushin maganar da ya tattauna da Imam. Da ban kai masa kukana ba, tabbas da ban ganta cikin damuwa ba, ya furta a zuci. A fili kuwa tsaki ya ja ya kai hannu saman ƙafafunta ya ware Ya ware ta zabura ya ƙasa da murya yana cewa, "Afwan dear, zan duba ne ko na ji miki ciwo, saboda jinin da ya sake fita tamkar yin farko ya jefa ni cikin ruɗani." Haɗe ƙafafunta ta yi ta juya masa baya, ya bi mazaunanta da kallo, sai murmushi ya kubce masa. Lallai my doctor ta ji jiki tunda aka yada kunyar gefe aka bar ni ina kallon halalina, ya ambata cikin ransa yana kuma sake shiga farin ciki, domin a yau yake jin sa ango na gaskiya wanda ya san.